To madalla masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasance da ku a cikin shirin labaran namu na yau Litinin 10 ga watan Muharram, hijira tana shekara 1446, wadda ta yi daidai da 15 ga watan Yuli shekara ta 2024. Musamman labarin namu da gidauniyar ceton ƙasa da magabatan ƙasar nan suka girka domin gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa, inda take ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa, inda a yau ma wasu 'yan ƙasa sun ba da tasu gudunmuwa a hannun Madam Bararake. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun ba da gudunmuwa.
Kishin ƙasan da muke da shi cikin zukacenmu shi ya kawo mu janaro-janaro waɗanda sun kai ritaya da waɗanda har yanzu zuwa ƙarƙashin gwamnati. Ko da dai mun ba da namu taimako cikin waɗansu ƙungiyoyi, mun ki dodora mun ce gashi abin mun kawo mu ma mu taimaka mu ƙasarmu, mu taimaka ma hukuma na a samu a ci gaba da aiki. Miliyo 4, kun ji dai abin da ya sa yau muke Allah sa mun ka huɗu tare da ku mun kai wanga abin nan.
Mun zo mu kawo taimakonmu ga Fonds de solidarité pour la patrie. Donc abin da muka kawo shine bourse 10. Cikin bourse kin 10, menene za a yi? Biyar za a former mutane a kera drone. Kera drone de façon tamu Niger FPV da kuma pilotage. Shi kuma bourse kin biyar, pilote ne za mu former. Donc bayan wannan muna iya ma mu kawo ma direction kamar ta infrastructure ta sozawa, muna iya mu kawo musu taimako bisa haraka gestion chantier da drone, duka muna iya mu taimaka musu. Valeur kin taimakon da muka kawo a fannin zamani ana iya a yi estimer shi a miliyan 35.
Mu Groupe Oriba muna farin ciki yau da muka kawo gudunmuwa ta muryar mai gida Alhaji Baba Ahmed. Gudunmuwa ne na buhu shinkafa 4,000 da hatsi 1,000. Duka ya tashi ga kuɗi ya yi miliyon 115. Muna godiya kuma muna kiran duk masu kishin ƙasa su yi irin wannan ƙoƙari. Su yi irin wannan ƙoƙari yana da kyau, insha Allah.
Yau mun zo mu kawo goyon bayanmu ga CNSP da FDS, kuma za mu ba Madam Raki Musa Hassan, ita da take présidente in Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie. Mun kawo mata galbar yabo da abin da ta yi, ƙoƙarin da ta kawo. Yau sun tara kuɗi dai kusan miliyar 14. Don abu ne wanda ya kamata a goya mata baya, kuma muna kira ga 'yan uwanmu su ma su zo su sa hannunsu ga zancen ƙasa labusanni, su kawo taimakonsu.
Ministan kiwon lahiya Colonel Major Garba Hakim ya jagoranci wani taron muhawara a yau ɗin nan akan uwa da ɗanta. Ga dai rahoton da muka hada a kai.
Manyan manufofin wannan taro dai su ne ƙoƙarin kawar da tamowa hasali ma a cikin yankuna na karkarun ƙasar nan baki ɗaya. Dangance da haka ne a taron wakilin ƙungiyar duniya mai kula da ƙoshin lahiyar al'umma ta OMS ya ce ƙungiyar ta yi tanadi mai ƙarfi wanda za ta tallafa wa gwamnatin Nijar da shi domin ciwo kan waɗannan matsaloli baki ɗaya. Kuma a cikin tanadin da ta yi, ya ce ba shakka akwai maƙudan kuɗaɗe waɗanda za a sakawa domin samar da wadataccen abinci mai gina jiki ga yara waɗanda ke fuskantar wannan matsala ta tamowa. Ministan kula da ƙoshin lahiyar al'umma a Nijar, Médecin Colonel Garba Hakimi, a nashi jawabin ya bayyana cewa hakika ofishin ministan da yake jagoranta, ya ce wannan tsari ya zo daidai da bukatun gwamnatin ƙasar nan, saboda haka za su tsaya tsayin daka domin kawar da wannan matsala ta tamowa kwata-kwata. Daga nasa ɓangare, Dr. Haru Yusufa ya ce hakika haka ne za su yi ƙoƙari su shiga birni da ƙauye domin wayar da kan jama'a A game da matakin da gwamnati ta ɗauka tare da ban hannun abokan hulɗarta masu hannu da shuni domin shawo kan wannan matsala ta tamowa, hasali ma dangance da yara ƙanana da kuma masu tasowa, waɗanda a yau su ne wannan matsalan ta fi shafuwa. Saboda haka ya ce za a ci gaba da cuɗanyar juna tsakanin ƙungiyar kiwon lafiya ta duniya OMS da kuma ofishin ministan kiwon lafiya domin lalabo dukkanin hanyoyin da za su taimakawa wajen cimma wannan muhimmin guri da zai taimakawa yaran Nijar samun rayuwa cikin walwala da farin ciki. Bayan godiya da kuma jinjina ta musamman ga dukkanin waɗanda suka taimaka a cikin wannan tsari, daga bakin Minista Médecin Colonel Garba Hakimi. A ƙarshe an sa hannu a kan wata yarjejeniya ta ƙarin ƙarfin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki a cikin wannan kokowa da aka tsara. Bugu da ƙari, minista mai kula da ƙoshin lafiyar al'umma, Médecin Colonel Major Garba Hakimi, ya aika saƙo na godiya da kuma jinjina ga dukkanin waɗanda ke dafawa domin cimma wannan guri.
Ministan sadarwa Sidi Muhammad Rabiu ya jagoranci bikin soma jarabawa ƙarshe ta 'yan makaranta na ESCOM, makarantar koyon aiki na kafofin yada labaru, a nan cikin hilin makarantar, inda aka samu halartar mushannin makarantar tare da 'yan makaranta da iyayensu da kuma sauran mahalarta. Rabiu Adamu, ɗaya daga cikin mushannin, ya yi ƙarin bayani a kai.
To yau dai abin da ya gama mu wannan sahiya shine ƙarshen karatu da yaran namu suke, wanda suke ajin da ake cema licence professionnelle. Sun yi shekara 3 suna karatu. To bayan shekarun nan 3 aka yi ana karatu, suna zuwa su yi abin da ake ce ma soutenance. Wannan karatun da suka yi, su zo suna wani littafi da za su fassarawa, da za su zo su gaya mamu ya ne aka yi, ya suka yi aikin nasu. Kuma akwai mushanni wanda suke nan za su tambaye su aikin naku ya ne kuka yi duka shekarar 3, duka za a musu tambayoyi bisa gare shi. To yau dai muna da ɗalibai guda 100 babu 8, 92 kenan, da za su fitowa da diplôme nasu insha Allah. Wannan abu dai muna yin shi ne cikin kwana 4. Don yau muka fara, za mu kare shi insha Allah ran Alhamis inda rai da lahiya. To yau dai kun gani bambancin da ke da kwai bisa sauran shekaru. Yau ne shekara ta farko da minista na sadarwa ya zo tare da shi da gwamnan jihar Yamai, kun gansu suka zo suka ba da farkon wannan aikin da za mu yi. Donc yanzu shine na farko quand même tunda aka kera wagga lakwal. Donc ina matuƙa ce ma minista da shi da gwamna, ina gode musu da wannan tahowa da suka yi. Kun gani yau Yamai da take babu, an yi ruwa da sauransu, amma dai sun samu sun taho, sai dai in ce Allah ya saka musu da alheri. Yanzu cikin wannan filière kuma da ke da kwai, muna da filière guda bakwai. Na farko muna da wanda suke hitowa 'yan jarida, wanda ake cewa journalisme audiovisuel. Akwai wasu 'yan jarida kuma su da masu rubuce-rubuce na hannu, wanda ake cewa journalisme na presse écrite. Akwai 'yan production réalisation, akwai 'yan technico-artistique. Su kuma 'yan technico-artistique su ne masu kamara, masu ɗaukar sauti da masu tace sauti. Sannan kuma muna da communication pour le développement da communication des entreprises, bambancewa da 'yan sciences de l'information documentaire, da su ma akwai su cikin wannan ɗalibai 92.
Ƙungiyar Sinafamen ta masu kamfanoni ƙanana da manya-manya na nan Nijar sun gudanar da wani taron su inda suka ɗora sabon biro a yau ɗin nan a ƙarƙashin jagorancin mataimaki na farko na ofishin gwamnan jihar Yamai. Ga dai ƙarin bayani ta bakin Alhaji Gangami Sidi Muhammad, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar.
Wanga taro da muka yi nan, taro na congrès na syndicat kinmu na entreprises na Niger duka. Kuma mun yi shi nan saboda mu sake ɗauka sabon biro. Kuma mun gode ma Allah, mun zo an yi ouverture lahiya lau, kuma mutane na jaha-jaha duk sun zo, an buɗe lahiya yadda kun ka gani. Kuma ga mu nan muna cikin mu ida aiki, kuma muna fata a ce duk komi ya tahi daidai, kuma muna fatan Allah ya sabko mana alheri da lahiya da kwanciyar hankali cikin kasanmu da kasan musulmi duka. Kuma Allah ya ba mu damana mai albarka, kuma Allah ya ba da lahiya, ya ba da kwanciyar hankali, ya sa komi cikin Niger ya tahi daidai yanda ake so.
Jami'an tsaro na FDS na ci gaba da muka ƙoƙarinsu na kare al'umma da kadarorinta, inda a kowane mako ake aiko da sakamako To ga sakamakon wannan makon tare da Baro Arzika.
Hakikan tsakanin ranar 7 zuwa ranar 10 ga wannan watan na Yuli, ayyuka masu ɗimbin yawa ne sojojin na mazajen daga suka gudanar daga wannan wuri zuwa wancan domin samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. Ta haka ne a cikin jihar Tillabéri, inda rundunar Niyya ke gudanar da ayyukan ta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, wasu sojojin da ke aikinsu na yau da kullum domin yin rakiya akan hanyar Sai zuwa Tammu sun fada a cikin wani kwanton bauna da abokan gaba suka yi musu a ranar Litinin 8 ga wannan watan na Yuli. Duk da kasancewar munin wannan kwanton bauna, sojojin na mazajen daga sun jajirce inda suka fatattaki abokan gaban waɗanda suka kawo musu wannan hari. Amma duk da haka, a jimilce an samu soja ɗaya da ya rasa ransa yayin da wasu 10 suka samu raunuka. Bangaren 'yan ta'addan kuma da dama ne daga cikinsu suka mutu, sannan kuma wasu da dama sun samu raunuka. Kana sojojin sun karɓo moto huɗu da waɗansu kayayyakin yaƙin 'yan ta'addan. Sakamakon wannan hari, hukumomin koli na ƙasar nan na amfani da wannan dama domin isar da ta'aziyyarsu zuwa ga iyalan sojan da ya rasa ransa, sannan kuma sun yi fatan Allah ya koroma waɗanda suka samu raunuka sauƙi a cikin gaggawa. Haka zalika, hukumomin kolin na kawo kyakkyawan yabo zuwa ga sojojin, sannan kuma suna ƙara musu ƙwarin gwiwa su ci gaba da gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, domin 'yan ƙasa, jama'a talakawa su yi walwala yadda ya kamata ba tare da wata fargaba ba. Dabra da haka kuma, wasu sojojin har ila yau na ci gaba da gudanar da aikinsu na samar da harkokin tsaro a cikin ƙasar. Ta haka ne a cikin wannan lokacin wasu sojojin suka yi nasarar kama 'yan ta'adda tara a cikin yankin Bankilare, Torodi da kuma Tunga, sannan sun kama kayayyaki masu yawa na 'yan ta'addan har ila yau. Duk dai a cikin irin wannan, a ranar Talatar da ta gabata, wasu sojojin har ila yau sun kai samame a cikin wata kwaranya mai itace jingim a yankin Abdugangani. Wannan samame da sojojin suka kai ya ba su damar hallaka 'yan ta'adda shidda, sannan kuma sun kamo ɗimbin dabbobi manya da ƙanana waɗanda 'yan ta'addan suka sata a baya-bayan nan. Kana daga bisani sojojin suka miƙa lahirin dabbobin ga masu su. Duk dai a ƙoƙarin da ake yi na samar da kayayyakin masarufi a cikin ƙasashe, musamman ƙasashenmu na yankin Sahel, sojojin na ci gaba da yin rakiya ga motocin dakon kaya da ke samar da kayayyakin masarufi a ƙasar Burkina Faso. Ta haka ne a ranar Talata 9 ga wannan watan na Yuli har ila yau, kimanin motocin dakon kaya 246 ne sojojin na Nijar suka yi wa rakiya daga Tera har zuwa Kaya, ƙasar Burkina Faso. Duk dai a cikin jihar ta Tillabéri, musamman inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, to a cikin wannan yanki dai an tabbatar da cewa kwanciyar hankali ta dawo. Wannan kuwa sakamakon jan aikin da sojojin mazajen daga ke yi a cikin wannan yanki, domin suna gudanar da sintiri daga wannan wuri zuwa wancan da nufin ganowa da kuma hallaka duk wata barazana daga duk inda ta hito, ta yadda jama'a talakawa za su riƙa kai kawo sannan kuma su gudanar da aikinsu na noma cikin kwanciyar hankali. A cikin wannan lokaci, samamen da sojojin suka yi ya ba su damar kama 'yan ta'adda guda biyar waɗanda aka gano a garuruwan Ayorou da Iheres. Sannan kuma a cikin wannan samame sojojin sun kama moto ɗaya da kuma ɗimbin kayayyakin yaƙi na 'yan ta'addan. Kana kuma a kimanin kilomita 5 kudancin wani sansanin sojoji da ke Inates, wato sojojinsa da ke gudanar da sintiri sun yi nasarar gano wani bom na gargajiya da abokan gaba suka ɗana, wanda hakan ba ƙaramin cikas ba ne ga jama'a talakawa da su kansu jami'an tsaron. A cikin jihar Tawa, inda rundunar Shara ke gudanar da ayyukanta, sojojinta na ci gaba da gudanar da aikin su na yaƙi da duk wasu ayyukan asha da ke faruwa a cikin wannan yanki na ƙasar nan. A farkon makon da ya gabata, wata brigade mobile ta Tawa ta yi nasarar kama wata mota Hiace ɗauke da litir 4,450 na mai na sarande. Shi dai wannan kamu ba shakka zai kawo babban cikas ga su kansu masu gudanar da wannan aikin na sarande. Sannan kuma wata dama ce ta yanke ma ƙungiyoyin 'yan ta'adda samun man da suke amfani da shi. A cikin jihar Maradi, inda rundunar Farauta Bishiya ke gudanar da ayyukanta, wasu sojojinta da ke Mai Daburo sun kama wani ƙahurgumin ɗan bindiga da ke gudanar da ayyukan asha yana gallaza ma jama'a a cikin yankunan da ke kan iyaka da Najeriya. Shi dai wannan ƙahurgumin ɗan bindigan ana zargin shi da hannu a cikin gallaza ma jama'a mazauna yankin. Sannan kuma yana da hannu a cikin kisan kai da dama da aka aiwata. Sannan kuma sojojin har ila yau sun ci gaba da gudanar da aikinsu na sa ido, suna larwai daga wannan wuri zuwa wancan abin da ke wakana, tare da tattara bayanan sirrin da za su ba su damar zakulo dukkan wasu 'yan ta'adda da ke gudanar da aikace-aikacensu a yankin. Bugu da ƙari kuma, sojojin sun gudanar da wani aiki na wayar da kan jama'a.
inda ake ilmantar da su akan haɗarin da ke tattare da haɗa baki da 'yan ta'adda. Kuma sojojin sun yi amfani da wannan dama domin jaddada yin kira ga jama'a talakawan mazauna yankunan da su riƙa ba da haɗin kai da goyon baya ga hukumomi dangane da yaƙin da ake yi da ta'addanci a cikin yankin Yamai. Dangane da maganar janyewar sojojin ƙasar Amurka daga cikin ƙasar Nijar, ranar Lahadi 7 ga wannan watan na Yuli ne aka zo ƙarshen wannan janyewar sojojin na ƙasar Amurka da ke cikin ƙasar Nijar, musamman a sansaninsu da ke filin jirgin sojoji da ke nan birnin Yamai. Inda nan take a ranar Lahadin 7 ga wannan watan na Yuli, sojojin na ƙasar Amurka suka miƙa sansanin nasu kwata-kwata ga hukumomin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kuma a wannan bikin ya wakana ne lami lafiya a cikin tsanaki, tare da kasancewar babban hafsan hafsoshin rundunonin sojan Nijar, Général de Brigade Musa Salau Barmu, da kuma jakadiyar ƙasar Amurka da ke aiki a nan Nijar, da wasu magabatan sojan Nijar da na Amurka da dama da suka halarci bikin. A ranar 19 ga watan Mayun da ya gabata ne dai aka soma wannan aiki na janye sojojin ƙasar ta Amurka daga nan Nijar, da zumar ya kammala zuwa ranar 15 ga watan Satumba. To sai dai Allah da ikon shi ma tun ba kai wannan lokaci ba, gashi an kammala janye sojojin na ƙasar Amurka da ke cikin ƙasar Nijar lami lafiya, ba tare da samun wani hargitsi tsakanin ɓangarorin guda biyu ba. Tuni kuma aka sa hannu a kan takardu a ɓangaren Nijar, Colonel Major Mamman Sani Kiyau, shugaban kwamitin janye sojojin ƙasashen waje da ke girke a cikin ƙasar Nijar. Dabra da haka, hukumar yaƙi da harkokin ta'addanci da duk wasu ayyukan asha da ke faruwa akan iyakoki ta gudanar da ayyukanta, inda ta kama mutum 152 a cikin makon da ya gabata. Wannan gagarumin aikin da hukumar ta yi na daga cikin ƙoƙarin da ake yi na magance duk wasu 'yan ta'adda da masu ayyukan asha da ke gudanar da aikace-aikacensu a cikin ƙasar ta Nijar. Duk dai a ƙoƙarin da ake yi na samar da cikakken tsaro a cikin ƙasa, hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ita ma ta gudanar da waɗansu ayyuka masu matuƙar muhimmanci, inda a jimilce ta kama miyagun ƙwayoyi 9,269 da kuma tabar wiwi kilo 49.293. Ba shakka wannan kamu babban cikas ne ga su masu gudanar da wannan sana'a, wanda kuma za ta taimaka har ila yau domin samar da tsaro da kuma ƙarfafa ƙoshin lafiyar jama'a. Sannan ya ku 'yan ƙasa, ku san da a wani fanni har yanzu akwai wasu mutane da ke ci gaba da yaɗa wasu bayanai marasa tushe a cikin shafukan sada zumunta, réseaux sociaux, waɗanda ba shakka maƙiyan Nijar ne ke yaɗa su da nuhin rarraba kawunan al'umma da kuma sara da jami'an tsaronmu. Kenan ku gano da cewa dukkan ire-iren waɗannan abubuwa da ake yaɗawa ta fuskar réseaux sociaux ba su da wata manufa illa haddasa ruɗani da kuma rarrabuwar kawuna a cikin ƙasa. Saboda haka sojojin na sake jaddada yin kira ga jama'a su riƙa yin hattara da taka tsantsan, su san ire-iren labaran da suke karantawa ko kuma ire-iren labaran da suke yaɗawa daga wannan wuri zuwa wancan ta hanyar réseaux sociaux. Kenan yana da matuƙar muhimmanci su jama'a talakawan su ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ga jami'an tsaro a ƙoƙarin da suke yi na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali. Ana buƙatar jama'a talakawan su riƙa ba da labarin duk wani abun da suka ji ko suka gani wanda ba su yarda da shi ba, ba tare da ɓata lokaci ba. Dalili kenan ma sojojin suka ware musu layuka da suke iya kira kyauta ruwan Allah kowane lokaci domin ba da labarin. Sojoji, ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka, to kun taimaka wajen ƙarfafa maganar tsaro a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aikina da suka dafa min, ni da na shirya na gabatar da shi nake ce muku mu huta lahiya.